Bahaushe dai na cewa rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kamar yadda Bahaushe yake karin magana kenan. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ɗan uwa, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka daure ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kake ganin wannan bidiyo yana tafiya, bidiyo ne karo na farko wato na Hamisu Breaker wanda ya je ya yi shi a cikin Shoprite da ke cikin jihar Kano. Wanda da yawa mutane suna magana akan wasu mawaƙa su suke da farcen susa a gurin. Suna cewa wasu ba su isa sun je gurin nan sun yi waƙa ba. To kuma kwatsam sai ga Hamisu Breaker ya yi. To shi ne abin tambayar da wasu suke ta cewa, to shi ma yanzu ya samu farcen susa ne a gurin ko kuwa? Duk da dai guri ne na kasuwanci. Yana ɗaya daga cikin manyan guraren kasuwanci wanda an bubbuɗe shi a state-state da ke ƙasar mu wato Najeriya. Da yawa mutane dai suna ta maganganu akan Hamisu Breaker bai isa ya je Shoprite ya yi bidiyo ba, Hamisu Breaker bai isa ya je guri kaza ya yi bidiyo ba. Sai kuma ga shi Hamisu Breaker ya je Shoprite ya yi bidiyo kuma tare da furodusan da ake ganin karensa ya kai tsaiko, ma'ana furodusan da yake tashe a wannan lokaci, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Yadda kuke gani, Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin mawaƙa waɗanda suka fito suka samu sa'a a cikin harka ta masana'antar Kannywood. Duk da dai in aka ce masana'antar Kannywood ya ƙunshi fim ɗin da waƙa. To Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin waɗanda suka samu alkhairai wanda ba su shiga da komai ba kuma Allah ya ba su komai ya sa suka zama komai a ciki. Duk da wasu mutanen ko dai ba sai mun ce komai ba. Fatanmu dai ɗan uwa, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka daure ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta da sunan tashar tamu, Alkhairi Hausa TV. Mun gode, mun gode.